السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Talata 21 ga watan Safar, shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai da 4 ga wata na 8 shekara ta 2026 armiladi. Tafiyar mace Alkur'ani mai girma, satin da ya gabata uzuri ya fito na rashin malamin da muka yi. Malam, Allah gafarta mishi, Allah mishi jin kai, Allah sa tare da muke muna zama tare da shi a gurin nan, Allah kai mishi ladan zaman da za mu yi insha Allah. Wannan shine dama ta rayuwa haka take. Dama ko mai sauraron ko wanda ake sauraron, tabbas wani sai ya tafi. Haka ne ta rayuwa. Tabbas wannan zaman da ake wata sai an yi, ko wanda ake sauraron ko mai sauraron. To Allah sa mu yi tare cikin ladan, Allah gafarta musu, Allah ba mu guzuri suke su. Muna cikin suratul Shu'ara, muna cikin kisosin annabawa, mun tsaya ƙarshen aya ta 150 ba daidai. Yanzu kuma kai tsaye za mu tashi kan kisar mutanen Annabi Lut alaihi salam akan aya ta 160 daidai. Bakin da Allah ba mu damar bi za mu bi, Allah ba mu damar faɗin daidai na aikatawa, Allah ba mu damar aikatawa, na nisanta, Allah ba mu damar nisanta. Malami, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم، بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا، فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wannan ita ce kenan kissa ta shidda da za mu ji a cikin annabawan Allah. Annabi an mun fara da Annabi Musa alaihi salam, muka biyo Annabi Ibrahim, mun yi Annabi Nuh, Annabi Hud, Salih, yau za mu yi Lut da Shu'aib. Daman su guda bakwai ne, wanda kuma kowanne Allah in ya ƙare yana gaya mana cewar mene? Inna fi zalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Allah ce kazzabat qaumu Lutin al-mursalin. Mutanen Annabi Lut sun karyatar da manzanni. Idza qala lahum akhuhum, ka tuna yayin da dan uwansu Lut ya ce musu: ala tattaqun? Yanzu ba ku jin tsoron Allah? Inni lakum rasulun amin. Yace ni a gare ku dan aike ne, manzo ne amincacce. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, kuma da da'a, kuma da biyayya. Ya shi ma ya gaya mashi kamar sauran yan uwan shi annabawa, ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajr, ban nema ba ku ba mu wani lada, ban ce ba ku gangama mun kuɗi. In ajri illa ala rabbil alamin, ni sakamako na ladana yana wajen ubangijin talikai. Sai ya ce musu yanzu a ta'atuna dhukrana min alalamin, ku rasa abin da za ku yi sai namiji ka zuwa namiji, ku yi gashewa maza daga cikin talikai.
Wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, kuma ku yi gabarin abin da Ubangijinku ya halitta muku, min azwajikum, na matanku. Yanzu ga matan ku nan ku aura, za ku bar mata ku je mun namiji ki zuwa mashi. Yace kai, bal antum qaumun adu, bar dai ku dai mutane masu ƙetare iyaka, zalunci ku ya kai zalunci. Qalu, wai maimakon wannan wasiya da ya musu, maimakon wannan gargaɗi da ya musu, su amshi gaskiya, me suka ce mishi? La in lam tantahi ya Lutu, Lutu, in baka fasa ba da wannan wa'azin naka, la takunanna min al-mukhrajin, za ka kasance cikin wanda za mu kora daga garin. Kawai in dai baka fasa ba gaya mana gaskiya, to kai kuma ma yadda za mu huda ka daga nan, daga garin. Qala, sai ta yi, inni li'amalikum min al-qalin, lalle ni ina cikin qalin, masu kyama abin da kuke aikatawa. Qala can da ce me ma wanda aka rabuka wa ma qala. Mun fahimta kenan, ni min alqalina ne, ina cikin masu kyamatar li'amalikum, irin wannan mummuna aikin da kuke. Da ya ji abin da za su mishi, sai ta rabbi, ya Ubangiji na, najjini wa ahli mimma ya'malu, Allah ka kuɓutar da ni da iyalaina daga wannan mummunan aikin da suke aikatawa. Sai Allah ta mun amsa maka addu'a. Fanajjainahu, sai muka kuɓutar da shi, wa ahlahu, da mabiyan shi, ajma'in, gabaki ɗaya, amma banda mutum ɗaya, banda matan shi. Allah ta illa ajuzan fil ghabi, sai wata tsohuwa, wata mace muka bar ta cikin wanzazzu wanda za su hallaka. Allah ta summa dammarna al-akhari, sannan sai muka hallaka sauran mutanen garin. Sai Allah ta ne muka musu? Wa amtarna alaihim matara. Allah ce sai muka musu ruwa, ruwan mai matsaran, wani ruwa mai kayan mamaki. Ruwan mai ne aka musu? Ruwan duwatsu ne Allah ya musu. Shi yasa a nan Allah ya kashi maf'ulun mutlaq, amma dan mamaki, domin ai a wani guri ya ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijjil, duwatsu ne na busasshen yunku aka musu azaba shi. To sai Allah ya ce fasa'a makarul munzari, ya ce irin wannan ruwan azaba ya yi muni ga wanda aka ba gargaɗi ba su ɗauka ba. Sai Allah ce inna fi zalika la aya, a cikin wannan labarin akwai abin ɗauka. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, Allah ta sai da da su ba sa imani. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka da huwal azizu, shine mabuwayi, arrahim, mai jin kai. Malami, Allah ya ce a gaba.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Yanzu sai Allah ya ba mu cikamakin kissa ta bakwai a wannan sura mai albarka, su ne mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Allah ta kazzaba ashabul aikatil mursalin. Ashabul aika, aika ita ce mantiqa muli'a bil ashjar, gurin da ke cike da itace wanda ake cewa kurmi.
Duk gurin da itace suka yi rukuki. To shine Allah ya ce mutanen kurmi sun ƙaryatar da manzanni. Su wane ne? Su ne mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Su ne dai wancan ahlu Madiyana ne. Sun kasance suna bauta. Su sun zo ne ga kafirci, ga toye ma'auni, kuma ga fashi, tare hanya su ƙwace kayan mutane. To shine sai Allah ta sun ƙaryatar da manzanni. Wani manzanni? Idh qala lahum Shu'aibun, yayin da Annabi Shu'aib ya ce musu: ala tattaqu, yanzu ba kwa jin tsoron Allah? Shi ma da ya ce musu: inni lakum rasulun amin, lalle ni ma'aiki ne a gare ku amincacce. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku mun biyayya. Shi ma ya sake gaya mishi kamar sauran yan uwan shi annabawa, ya ce: wa ma as'alukum alaihi min ajr, ni ban rubuta muku ba da lada, in ajrin illa ala rabbil alamin, ni lada na wajen ubangijin talikai. Sai ya ce musu: kawai gaskiya zan gaya muku, da ina nema a gurin ku ne ma sai ku ce ai ba ni kuke bana gaya muku ba gaskiya, cewa ni Allah ke biya na. Sai ce amma wa au ai au kaila, ku yi ka cika ma'auni. In za ku yi awo da kai akwai wazin kailu, irin su tiya, irin su mudu, irin su zakka, kenan ku yi ka cika shi. Wala takunu minal mukhsirin, kar ku zamance cikin masu rage wa mutane kayan su. Wazinu bil qistasil mustaqim, in za ku yi awo, balance ku yi awo da ma'auni na nauyi wanda yake daidai da daidai. In ka ga ya fara taɓuwa, kar ka wawa mutane awo da shi, ka sayo abin awo na nauyi wanda lahiyar shi lau, shine ne qistasil mustaqim. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, ku bar rage wa mutane kayayyakin su za ku auna musu. Wala ta'thu fil ardi mufsidin, kada ku yawaita banna a doron ƙasa. Ashe toye ma'auni ba karamar ɓanna bace a doron ƙasa. Sai Allah ce, ai annabi ya ga mana toye ma'auni yakan kawo hori, ya zama to an aka yi noma babu albarka. Me yake janyo shi? Masu awo sika zaluntar mutane. To sai Allah ya ce wala tayi wa taqullaha wattaqul ladhi khalaqakum, ku ji tsoron wannan wanda ya halicce ku ba ku kadai ba, wal jibillata al awwali, shi ya halicci al'ummomi na farko ma, halittar farko ma Allah shi ya halicce su. Qalu, kaga su ma mai su wannan gargaɗi mai daɗi, cewa suke kai innama anta minal musahhari, kai ma dai kana cikin da aka wa sihiri. Wai ga wai hankalin shi ba ɗaya ba, sihiri ne aka mishi yake wannan sumbota, bi ma'ana ba shi da hankali, sihiri ne aka mishi wannan yake wannan sumbota. Suka ce wa ma anta illa basharun mithluna, kai ba kowa ba ne face mutum ne irin mu, ba shi ai ba ne, mun san ka, me za ka gaya mana, mu ci abinci tare, mu kwanta, za ka zo kana mana wa'azi. Wa inna zunnuka la min al-kadhibin, tabbas mu muna dan kana cikin masu ƙarya, kawai ƙarya ce kake. Kaga ba annabawan Allah ka gaya wa haka. Dan kai yanzu an ce kai ƙarya ba kai mamaki ba. Sai suka ce ma ba wai ƙarya tashin ba ma ba, cewa suka fa asqit alaina kisafan min as-sama'i, ka yaddo mana wani yanki na azaba daga sama. Kaga ba wai Allah za su wa gane shara ba wa'azin ba, ka kare wa'azin ai fa asqit alaina kisafan, ka yanko mana, ka naso mana wani kifa an min al'azabi min as-sama'i, daga sama, in kunta min as-sadiqin, in daga sai gaskiya wa'azin da kake mana gaskiya ne. Kala sai ce a a faɗan yayi ƙarfi na daga muku wa'azi. Sai ce qala rabbi a'lamu bima ta'malun, Ubangiji na ya fi ni sanin me kuke aikata, ku je ku ci gaba da yi, ni baki na in gaya muku maganar azaba ta zo in yanko ba aiki na ba ne, Ubangiji na ya fi ni sanin me kuke aikatawa. Kawai fa kazzabu, suka karyata Annabi Shu'aib. Fa akhadhahum azab yawmi zulla, sai azabar gizagizai ta kama su. Ibn Abbas ya ce da Allah ya da kama su ya aiko zafi a garin, sai su tsire gida, zafin ma sai ya shiga gida, sai su fito suna neman ina inda za su laɓe. Sai Allah ya ce bari mu gwada muku talala. Allah sai ya aiko katon gizagizai sai musu inuwa da gangan. Suka zo cikin inuwa suka zamana suna jin daɗi, suke da uwansu, ku zo ku zo ga inuwa. Sai da suka haɗu wuri guda can, Allah ce kuma haɗu can, kuma haɗu. Kawai Allah sai ta to kai kuma bi hadiri musu gurin wuta. Kawai aka ƙare da su. Allah ai Allah in ya tashi kama ka, Me ka maka zai yi ka zo ka ci a nan zai damƙe ka. Suna neman inuwa, sai Allah ya aiko hadiri, sai ya musu garba su, ya musu lullumi. Kuma Allah sai ya aiko musu sanyi ma a cikin hadiri, suke murna. Mun fahimta, suke jin sanyi. Ana cikin jin sanyi kawai da suka sikir in wasu wane zo, wane zo, kawai da suka Allah sai musu ruwan, Allah sai musu azaba ta ne cikin wannan giza-gizan. Shine azabu yawmin zulla. Innahu kana azabu yawmin azim. Lalle wannan ya kasance azaba ta wani yini mai girma. Sai Allah ci inna fi zalika la aya. Lalle a cikin wannan labarin akwai me? Akwai aya. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin. Ya daga cikin su ba sa imani. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka la huwal azizu, shine mabuwai, arrahimu, mai jin kai. Yanzu mun ƙara maganar kisosin. To kuma sai Allah madaukakin sarki zai gaya maka wannan alƙur'anin da kake ji, wa ya sako shi? Allah ya sako shi. Dole ka riƙe shi. Labarin da kaji mun gaya maka ba gani muka yi, Allah ne ba mu ya ba mu labari. Malami, Allah ya ce:
وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Wani abin sai alƙur'ani. Yanzu a wannan ayoyin Allah zai biya mana ƙur'ani daga ina yake, wa ya sauko da alƙur'ani, wa aka sabkowa, yaya aka sabko shi, me hikimar da yasa aka sabko shi, kuma da wani yare aka sabko shi. A wannan yan ayoyi cewa maka wa innahu, lalle wannan alƙur'ani da muke karanta maka, la tanzilu rabbil alamin. To kaji daga ina ake sabkarwa ce daga ubangijin talibai. Ka san daga wajen wa yake? Ɗaya kenan. Wa ya sabko shi? Nazala bihi ruhul amin. Ruhi amintacce shine mala'ika Jibril, shi ya sabko da alqur'ani. Yaya aka sabkar da shi? Ta ala wa aka sabkarwa? Ala qalbika, a zuciyarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa aka sabko mishi alqur'anin? Ta li takuna minal Munzirin, dan ka zama to cikin masu yin wa'azi.
munzirin.
Wa ya sabko shi? Tanzil rabbil alamin. Wa aka aiko da shi? Ruhul amin. Wa aka sabkowa? Ala qalbika. Me yasa aka sabko? Litakuna minal munzirin. Annabi dan kai wa'azi. Qur'ani an sabko shi dan gargaɗi. Da wani yare? Bilisanin arabiyyin mubin, da yare na larabci ya bayyana maka komai. Duk duniya an yi ittifaqi babu yaren da yake da asrar kamar larabci, babu. Hurufan shi akwai abin da ka iya karanta shi da wani yare, amma da larabci ba ka isa ba. Shi kaɗai yake da hurufan da in ban da shi babu wani yare wanda yake da su. Duk wanda ke da kake da shi ƙare da na larabci. Shi yasa Allah ya zaɓi annabi shi ya zo da wannan yare, kuma ya zaɓi Qur'ani ma zo da wannan. To shi ne ce bilisanin arabiyyin mubin. Sai Allah ce wa innahu, shi labarin alqur'anin nan, siffofin alqur'anin nan, Allah ta da fi zuburil awwalin, yana cikin littattafan mutanen mai farko. Qur'anin da muke karanta, a cikin attaura akwai ne bayanin shi. Wa zai zo da shi? Annabin da zai zo, Allah ya gaya mana. Da Allah ce wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi
Ahmad.
Ashe akwai labarin siffar annabi da alqur'ani da zai zo da shi. Sai ta yi yanzu awalam yakul lahum aya, yanzu bai ishi ba larabawan zamanin kai zaman to su ɗauki aya an ya alamahu ulama'u bani Isra'il, wai hatta malaman banu Isra'il wasu na labarin alqur'ani.
Wannan kai ya ishe kusan menene Larabawa, akwai wanda ba Larabawa suna labarin Alqur'ani.
Alqur'ani.
Ai wannan kamata ya ku Larabawa ya ishe ku hankali, wanda ba Larabawa malaman Banu Isra'il ba suna labarin Alqur'ani. Sai Allah ya ce ko mun san ku Larabawa kuna da kangara, cewa walau nazzalnahu, da mun saukar da wannan alqur'anin ala ba'd al-ajami, ga wani wanda ba balarabi ba, fa qara'ahu alaihim, ya zo yake karantawa Larabawa alqur'ani, wallahi ma kanu bihi mu ba sa su imani. Su ce a yaushe ma mu da muke ji da kanmu mu Larabawa, wani baki wani kaza zai karanta mana alqur'ani? Amma sai Allah ce shi addini na wanda yayi ne.
Gaskiya.
Shi yasa ya ce bari mu aiko muku ɗan garin naku ya gaya muku da yaran ku. Mun san ku da taurin kai, da za mu aiko wani wanda ba balarabe ba kuma ya zo ya karanta alqur'ani da larabci, ba za ku yi ba, sai ku ta ai ba ku gane yaran. Amma Allah ce mun yarda ku aka kuke da larabci, mun kuma gashi da karanta ba. Da su aka sako da wani yare ba za su yarda ba. Amma sai zama to yanzu duk addini wanda suka wa addini hidima duk ba Laraba ba ne, duk ba Laraba ba ne. Duk wanda suka yi manyan manyan ba ne, ba Laraba ba ne. Saboda addini na wanda ya yi ne, ba na gado ba ne. Ba dan kana ba larabe ba ko ba kai ba aiki da alqur'ani, Allah ba ruwan shi. Shi musulunci na wanda ya yi ne. Malami Allah ya ci a gaba.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون.
Sai Allah ce kazalika, kamar haka yadda muka sanya alqur'ani a zukatan mutanen ƙwarai, Allah ta salaknahu fi qulubil mujrimin. Allah ce mun sanya shi a cikin zukatan lalatattu, sun fahimce shi, sun san me yake nufi, amma la yu'minuna bihi, kawai imani ba sa yi da shi, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga wata azaba mai radadi. Allah ta fa ya atiyahum baghtatan, azabar za ta zo musu ne kwatsam, ba zato ba tsammani, wa hum la yash'urun, ba tare da sun san ta zo ta ba ma. Sai Allah ce fa yaqulu, za su ga ce hal nahnu munzaru, wai ba za a dan jinkirta mana ba? Allah ce ga ya musu afa bi azabina yasta'jilu, wai yanzu azabar ta mace ta suke gaba ne ka zo ta zo, wai ta ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Yanzu mu suke wannan abu. Sai Allah ya ce a fara'aita, ba ni labari, in matta'nahu sinin, Allah ce in muka jiya musu daɗi shekaru masu yawa, duk jin daɗin da Allah zai baka bai hanawa ran da Allah ya zo kwasar mai kwashe ka. In matta'nahum sinin summa ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan abin da muka musu alƙawarin zai same su in ya zo, gaya musu ma adna anhum ma kanu yumatta'un, wannan abin da suke morewa bai kare musu mutuwa. Wannan wadatar taka, wannan mulkin naka, wannan matsayin naka da kake morewa, Allah ya ce in abin da muka maka alƙawari ya zo ya zo shi, wannan matsayin da dukiyar da kaza ba ta kare maka shi.
Gaskiya.
Sai Allah ya ce wa ma ahlakana min qaryatin, kaji Allah kenan ya ce mu babu garin da muka taɓa halakawa haka nan kawai, illa laha munzirun, sai mun aika musu masu wa'azi. Wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha Shi Allah baya kama ka da laifi sai in ya aika maka mai gaya maka ya gaya maka ba ka yi ba aiki, sannan Allah sai kwashe ka.
rasula.
Sai Allah ta zikra maf'ul mutlaq maf'ul ajlihi, mun aiko masu gargaɗi dan su tunatar da ku. Wa ma kunna zalimin, Allah ce in mun azabtar da kai wallahi mun zalunce ka ba. Wa ma tanazzalat bihi shayatin, Allah ce Wannan alqur'ani ba yadda za a yi shedanu su sako da shi su kin wa ma yanbaghi lahum. Allah ta bai ma dace ba ne ga shedanu sako da alqur'ani. Kai wa ma yastati'un, Allah ta bisu ma isa ba, bai dace ba saboda alqur'ani, kuma Allah ta ba ma za su iya ba. Me yasa? Innahum an sam'i la ma'zulun. Allah ce su mun kankange su, ba sa iya zawwa su saurari abin da ne caska inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami al'ana yajid lahu shahaban.
Rasada.
Allah ce ina su ina juwa wahayi barazana har su kashi. Qur'ani ya yi ƙarfin shedanu, ya yi ƙarfin aljannu, barazana har aka shi gurin masihirta. Malamin Allah ya ce
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
Sai Allah ya ce annabi in kuma ka gane wannan alƙur'ani mu muka sabko maka shi, shedan baya iya tinkara shi, to dan haka fala tadu ma Allahi ilahan akhar, kada ka bauta wa wani abin bauta tare da Allah. Wannan an yi shi ne dan a tamna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Allah sai ce annabi kada ka bauta wa wani tare da Allah, in kai haka fatakuna minal mu'azzabin, za ka kasance ciwon da tsawa azaba. Ya subhanallah, dama annabi zai ba shirka, kai ake so ka tashi daga barci ka bauta wa Allah shi kadai. In kuma ba haka ba za ka zama to ciwon da Allah zai wa mai. Allah kare mu da shirka ya Allah. Sai Allah ya ce wa annabi wa anzir ashiratakal aqrabin, annabi ka wa dangin ka makusanta gargaɗi. In za ka fara, ka fara daga gida. Annabi da wannan aya ta sako ya je kan dutsen Safa ya ce ya banuwa ne ku yi aiki saboda bayan mutuwa, duk dangin shi kiraye su. A lokacin ne Abu Lahab ya ce miki yanzu ali haza jama'atana, dan wannan ne ka tara mu, tabbata ka ya Muhammad. Sai Allah ya sako tabbat ya da Abi Lahabin har kiyama ta nade ana mishi tsinuwa. To shi ne Allah ce wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka wa dangin ka makusanta gargaɗi, wa khfid janahaka, annabi ka sassautar da al'amarinka, ka yi tawadu ga wani liman ittaba'aka min al-mu'minin, ga mu'minin da suka bi ka. Shi yasa Allah ce wala kunta fazzana ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, da annabi ka zama to mai tsaurin rai ne da an watsi an barka. Sai Allah ya ce fa in asauka, in sun saba maka, fa kul ka ce inni bari'un mimma ta'malun, ni na kuɓuta, na raba hanya da abin da kuke aikatawa. Wa tawakkal, ka dogara alal azizi, ga mabuwayin arrahim mai jin kai, wane? Alladhi yaraka hina taqum, Allah da yake ganin ka yayin da kake tsayuwa cikin dare kana qiyamul laili kana sallah. Wa taqallubuka fi sajidin, da yanda kake jujjuyawa cikin masallata, ku yi ruku'i tare a masallaci, ku dago ku yi sujada, Allah ce duka muna ganin ka. Innahu huwas samiul alim, Allah ya kasance shi mai ji ne ko masani ne. Malamin Allah ya riƙe surar da
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Allah sai ya riƙe surar ya ce in Qur'ani shedan bai ya san ko shi ba, sai ya ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, kuna so in ba ku labari wai shedan ga wa yake saukowa? A ba ga mutanen ƙwarai ba, sai ga gurin shi, sai ga gurin bokaye. Ta tanazzalu mala'ika shedannu suna saukowa ala kulli afakin, ga duk mai yawan ƙarya, afim mai yawan aikata aikin zunubai, su ne bokaye. Wannan su ne mutanen shedannu. Yulquna sam'a, Suna jefa abin da suka jiyo ga bokaye. Wa aktsaruhum kadibun. Allah ce yawan aljannu ƙarya suke gaya wa bokaye, su ma bokayen sai su gaya wa masu bin su ƙarya. Sai Allah ya ce wa shu'ara'u, su kuma mawaƙa, yattabi'uhum al-ghawun, batattu suke bin su. Mawaƙi sai batacce yake bin mawaƙi. Limaza? Allah ta yi alam tarau, alam tara, yanzu baka ganin annahum fi kulli wadin yahimu. Shi mawaƙi kowane kwari kutsuwa yake, yau yana wannan waƙar, gobe ya ɗau, ko ina ma shiga yake. Sai Allah ce wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, domin su mawaƙa suna faɗin abin da ba sa ne, ba sa aikatawa. Domin shi'ir kala biyu ne, akwai mazmum, akwai mamduh. Akwai shi wanda aka yaba, irin na yabo, irin na kalmomi na ban girma, irin kalmomi na me wanda akwai wanda ana buga misalai da su a musulunci akwai su. Amma akwai shu'ara wanda su ƙarya ce, su zo su yi me kawai aikin su zo su ƙawata ƙarya. To Allah ce su ne a nan, Allah ce maka mafi yawa masu masu sai batattu. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai Allah ce illal ladina amanu wa amilus salihati. A cikin shu'ara sai dai akwai muminai wanda suna aiki na gari, wa zakarullaha kathira, suna ambatan Allah ambato mai yawa, wa tasaru min ba'di ma zulimu, kuma suna sakayya bayan an zalunce su. In ka zo ka masa shiri, ka ga masa magana, sa iya raddi na kare ne, na kare kansu. Sai Allah sai ya wa sai alamul ladina zalamu. Allah ce da sannu waɗanda aka zalunta, wanda suka yi zalunci, za su sani ayyamun qalbin yanqalibun, wace makoma ce za su koma zuwa gare ta. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, suratul shu'ara. Abinda muka faɗa ne a cikin ta, Allah sa mu tarayya cikin ladan. Wanda muka kuskure, Allah gafarta mana. Waɗanda muka faɗa na aikata, Allah ba mu dama aikatawa. Na nisanta, Allah ba mu dama nisanta. Allah gafarta mana kurakuran mu. Marasa lafiya, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Allah ya amshi ayyukan mu, ya ba mu dama mai albarka, ya kare mana imanin da mutunci mu gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.